Daga ƙarshe, Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana dalilin da ya sa aka kai wa magoya bayansa farmaki a Kano a jiya da yake ƙarƙare wato kamfen ɗinsa na ƙarshe da hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta bawa kowane ɗan takara a Najeriya ya ƙarƙare kamfen ɗinsa wato kafin ranar zaɓe, wato na ranar Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP ya bayyana yadda aka shirya hana shi shigowa Kano. Sannan kuma Kwankwaso ya bayyana cewa an shirya kai hari kan magoya bayansa da nufin daƙile shi daga shigowa Kano don ci gaba da shirye-shiryen zaɓe. Sannan kuma Kwankwaso ya tabbatar da cewa za a samu canji idan Allah ya sa ya zama shugaban ƙasa a zaɓen shugaban ƙasa na 25 ga watan Fabrairu, wato gobe Asabar kenan. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rabi'u Kwankwaso, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP, ya ce an farmaki magoya bayansa lokacin da yake gangamin yaƙin neman zaɓe a Na'ibawa titin Zaria a Kano. Kwankwaso ya yi jawabi yayin da yake tattaunawa da 'yan jarida dangane da abin da ya shafi zaɓe da sha'anin tsaro a Kano a ranar Alhamis, rahoton The Cable. Sannan kuma ya ce harin da aka kai wa magoya bayansa shiri ne na hana shi shigowa birnin Kano. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana gamsuwarsa da kammala yaƙin neman zaɓensa a cikin nasara a ƙananan hukumomin ƙasar nan sama da guda 500. Kwankwaso ya ce bai samu koda alamun rashin nuna goyon baya gare shi ba daga wajen mutane a lokacin da yake yawon neman ƙuri'a, yana mai cewa ko tsakuwa ba wanda ya jefe shi da ita. Inda yake cewa, da farko ina so na fara gode wa Allah da magoya bayana a faɗin Kano da Najeriya, musamman yankunan da na ziyarta. Ina tunanin a tarihin Najeriya ni kaɗai ne ɗan takarar da na zagaye kowace jiha. Mun yi zagaye a wurare da dama, amma kafin mu je Kano wannan, ina son gode wa 'yan Najeriya bisa goyon baya da suka bani. Muna samun goyon baya mai tarin yawa tun lokacin da muka buɗe wannan jam'iyyar. Da yardar Allah mun yaƙin neman zaɓe ko'ina a faɗin jihohi da garuruwa, kuma yau jam'iyyarmu ta samu wato sassauƙi da kuma karɓuwa a zukatan 'yan Najeriya. Ina farin ciki tun da muka fara yaƙin neman zaɓe yau na zagaya ƙananan hukumomi kusan 500 daga cikin 774 da muke da su a faɗin tarayyar Najeriya. Babban abin farin ciki shine tun bayan kafa jam'iyyarmu da farko mun buɗe ofisoshi muka fara yaƙin neman zaɓe. Mun ziyarci wurare da dama, muna gabatar da jam'iyya tare da gabatar da ƙudurin ciyar da ƙasar nan gaba idan mun yi nasara a zaɓe. Yau ina farin ciki, zan yi bacci ina murna ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma ina baƙin ciki. Mun zagaya Najeriya, mun je kudu da gabas ba tare da mun samu matsala ba har sai lokacin da muka zo wato Kano. Jiya da daddare wani daga cikin gidan gwamnati ya kira ni yake faɗa min suna tattaunawa kan yadda za a hana ni shigowa Kano ta kowane hali. Kwankwaso ya ci gaba da jawabi kamar haka: Ba yaƙin neman zaɓe zan zo Kano ba, na gama komai tun a Kaduna. Na kawo ziyara Kano ne kawai don shirya shirye-shiryen zaɓe saboda ni ma in fita in kaɗa ƙuri'a ranar zaɓe, amma bayanan da na samu shine gwamna da daraktan hukumar SSS sun shirya yadda za su kawo mini hari idan na shigo Kano. Mutane na ta cewa mu canza hanya, amma na faɗa musu cewa magautanmu za su iya samun bayanai. Idan an canza hanya zai tseratar da magoya baya daga harin da na canza. Ko a lokacin zaɓen shekarar 2015 da kuma 2019 haka aka yi ta shirya min, amma ba saboda su ne ba nake zuwa wato Kano. A duk Najeriya Ba wanda zai iya fitowa ya ce yana bin Rabi'u Musa Kwankwaso naira ɗaya, ko lokacin da nake gwamna ba wanda ke bi na bashi. Jam'iyya sun rubuta musu takarda cewa za mu zo Kano, sai muka samu labari ana shirya taro a gidan gwamnati don kawo mana hari da lalata mana motoci. Abin mamaki, so suke su hana ni. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan takara kuma ɗan asalin jihar Kano da yake da 'yancin shiga Kano a tsari na demokuraɗiyya. Ba taro muka zo yi ba, ko magoya bayana suna son yin taro, me yasa za a hana? Yau ni ba kansila ba, sanata ko gwamna, ba ni da aikin komai a ƙasar nan, neman aiki ma nake yi a yanzu. Ni nake neman 'yan Najeriya su bani aiki, da yardar Allah 'yan Najeriya za su ga canji wato idan an zaɓe ni. Na a wani labari na daban kuma, 'yan bindiga sun kashe shugaban jam'iyyar APGA na gunduma a Ebonyi. Kwana kaɗan kafin zaɓe, 'yan ta'adda sun kashe shugaban APGA na gunduma a jihar Ebonyi, kudu maso gabashin Najeriya. Wani ɗan uwan mamacin ya ce lamarin daga wato na ɗaga hankali ganin yadda suka fito da shi yana cikin bacci jiya da daddare. Wani masoyin jam'iyyar APGA ya ce marigayi Idoko mutum ne mai neman na kansa da ƙoƙarin taimakawa al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraro za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Mun gode, bisalam.